Masari. In ka je bakin kogin ka yi fakare, ka zura wa kogin ido. Duk abu da ka gani a bakin kogin kada ka yi magana, ka ƙura mai ido, wannan shine adalci na. To makalla Annabi Musa, gari ina wayewa mallara. Annabi Musa ina zuwa bakin kogi da ya zura wa kogin ido, ya ga me zai gani. Annabi Musa ina kallon bakin kogi sai ga wani ɗan farauta da jaka, ashe jaka zinare 1000 ne a ciki. Ɗan farauta ina zuwa bakin kogi, ya moɗi ruwa, ya moɗi ruwa, da ita ke tafiya sai ya manta jakarsa a bakin kogin da zinare 1000. Shi kuma Annabi Musa ina duhu, Allah ya ce duk abin da ya gani kada yi magana. To Annabi Musa ina kallo sai ga wani saurayi da kayan su zai kama kifi. Yana zuwa bakin kogi yana sai iga jaka, in leƙa jaka iga zinari, ko kifin bai kama ba, yana ɗauke jaka sai ya tafiya sa. To Annabi Musa ina kallo sai ga wani makaho kuma ba ɗan jagora, Allah ya biya, Allah ya sa ɗauka a gaban annabi. Makahon yana zuwa bakin kogi, ya moɗi ruwa, ya moɗi ruwa, sai ya ce ba zan zauna a bakin kogin nan in huta. Ya zauna ina hutawa, sai ga ɗan farautar a guje, ya tana da jakarsa da ya manta a bakin kogin, tiryan tiryan, yana zuwa sai ya tarar da makaho a kishin gidi. Yana zuwa ya ce malam, malam makaho ɗauko. Ɗauko. Ya ce me zan ɗauko? Ya ce a za ka ɗauko wannan ɗauko sai ka ci ubanka. Yanzu yanzu nan na sha ruwa na manta jakata da zinari 1000 a ciki. Makahon ya ce wallahi tallashi ban ga jakarka ba, shi kuma ya ce wallahi tallahi kai ka ɗauka. Annabi Musa ina bin Allah ya ce kada yi magana, Allah ya biya. To Annabi Musa ina kallo ɗan farautar nan da ya ɗaga wuka ya tunkuɗa ashar, ya tunkuɗa ashar. Da isetin cikin makahon yana buga masa wuka su yi kashe shi. To Annabi Musa ya dawo wajen Allah. Ya ce to Allah na ce ka nuna min adalcinka, amma ni ga abin da na gani. Allah ya ce to ai shine adalcin na. Wannan ɗan farauta da imanta jaka da zinari 1000 a ciki, wani yaro izo ya ɗauki. Baban ɗan farautar ya taɓa tare baban yaron a jeji, i mai fashin zinari 1000. Ni Allah na tada ɗansa ya karɓo gadon ubansa bayan uban ya mutu. Shi kuma wannan ɗan farautar da ya kashe makahon, baban makahon shi ya kashe baban ɗan farauta, na tahi ɗa ya fanso ɗan ubansa. Ba a nan ne ma Annabi Musa ya tambayi Allah ba, ya ce wai Allah tun ba sama tun ba ƙasa, tun ba gabar ba yamma, tun ba kudu ba arewa, tun ba gaban al'arshi, tun ba shiru ba motsi ba ji, wai da Allah kana ina? Allah ya ce to tun ba da ina nan, da ɗin ma ba ita ni na yi ta. In ka ce Allah fari ne, shi ya fari. In ka ce baki ne, shi ya baki. Idan ka ce wai da Allah yana ina, ko duniya duk wanda kaga ya ɗauke ta wani abu, ba shi da hankali. Ita duniya mafarki ce alarama. Mafarki ce. Yanda ka san dai a misali, zan muku wani ɗan misali amma kan ku ce da gaske ne. Wato ita duniya mafarki ce mallawa. Yanda ka san dai mutum ba shi da wata sana'a sai faskari na itace. Mataka ta haihuwa sauran kwana 2 suna, ba ka da kosi. Mutum sai ya ɗauki gatarinsa na faskari, ya kewaye kanya gaba ɗaya, bai samu faskari ba har 6 na yamma. Ya zo gefen titi ba shi da ko kwandala, ga shi da jinjiri sauran kwana 2 suna. Yana zuwa gefen hanya sai ya ga tabarma kaba da ya ajiye gatarin sai ya ɗan bingire haka. Yana kwanciya da i ɗan jim haka, wallahi bai daɗe yana baccin ba, sai ga shi a cikin jib. Shimfiɗe ya jib. Yana kwana-kwana, wai direba ne yake jan shi ma. A cikin jib yana kwana-kwana, ya harbe ga suwan wata ga jarida. AC tana ratsa shi, an shimfiɗo jib ɗin nan. Ga ƙaton gida, gate ɗin gidansa kamar ƙofar gari. Matansa huɗu tsala-tsala, kuɗi a gida, kuɗi a banki, kuɗi a durowa. An shimfiɗo jib yana kwana-kwana. An zo bakin gate ɗin gida, direban ya latsa hon. Mai buɗe ya tura sliding door, sliding door an tura, an shimfiɗa jib ɗin. Mata huɗu tsala-tsala suna mai gida sannu da zuwa dalin dalin, matansa huɗu sun cicciɓe sun kai dining room, dining room wajen cin abinci.